Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Mugun ƙulli kashi na ɗaya. Ta ruɗe ta kiɗime ta soma ƙwalla ihu. Ta riƙo shi da hannuwanta tana girgiza shi. Ba ta yi aune ba, ta ga jini yana biyo hancin shi kafin bakin sa ya soma fitar da jini. Da gudu ta koma cikin gida tana rusa ihu. Yayi Ibrahim ya taho da sauri jin ihunta. Ke, lafiya? Ta riƙo hannunsa ta yi waje da shi, inda ya ga Jabir ya kai ƙasa saboda wahala. Kayan jikinsa kuwa sun yi fata-fata da jinin da ke fita da hancinsa da bakinsa. Da sauri ya tarero Jabir ɗin a jikin shi, ya salam. Koma ki ɗauko min kullum motata. Da gudu ta koma ciki tana ihu, Hajiya ta dube ta. Ke, wai me ke faruwa ne kika cika mutane gida da kwarmatu? Jabir Hajiya, Jabir ne, me ya same shi ne ki gaya min mana? Ba ni makullin motar yayi Ibrahim, asibiti. Hajiya dan Allah ki bani. Ta daɗa fasa kuka. Hajiya ta ce, "Oh, ni faɗi matu, wai ba za ki yi min bayani in gane abin da ke faruwa ba ne? Wayyo Allah na zai mutu. Hajiya Jabir zai mutu." Hajiya ta ɗauko makullin ta miƙa mata. Da gudu ta fito har ya Ibrahim ya saka shi a cikin motarsa. Ta miƙa mishi kiɗin ya karɓa, ta yi saurin buɗe inda Jabir ɗin yake a kwance ta shiga. Ibrahim ya juyo ya dube ta. Fita ki koma gida, dare ya fara yin nisa. Ta soma kaɗa kanta alamar a'a. Ka yi haƙuri ya Ibrahim, hankalina ba zai kwanta ba idan ina gida, mu je don Allah kar ya mutu. Da sauri ya tashi motar ya yi waje kai tsaye ya nufi asibiti. Inda aka karɓe shi aka soma bashi agajin gaggawa. Sai dai me, jinin bai tsaya ba, an kuma rasa gano sababin faruwar hakan. Kwance yake akan gadon ya yi wani irin fari fat, inda kuma numfarfashinsa ya shiga gardamar fita. Bisa dole aka jona masa abin fitar da numfashi, wanda kwamfuta ke nuna yadda numfashin ke fita. Ta ɗora hannuwanta duka biyu a ƙirji sai da ta ji ita ma nata numfashin yana soma gardamar fita. Sunan Allah da ta soma ambato akan harshenta shi ya taimaka mata wajen samun nutsuwa. Ta zuba Jabir ido babu inda ke motsi a jikinsa sai na'urar da ke nuna yadda numfashinsa ke fita. Ta kurma ihu wanda ya sa Jabir ɗin buɗe idonsa da ƙyar. Ganin ya buɗe ido ya sa ta kankame shi tana rasgar kuka. Idon shi kaɗai idan ka duba, ka san yana cikin wani hali. Ga jinin da ke fita ta hancinsa da bakinsa bai tsaya ba. Ya soma magana sai dai ba a jin abin da yake iya faɗa. Fatar bakinsa kurmi ke motsawa. Yayi Ibrahim jikinsa ya yi sanyi, ya kuma sake da lamarin Jabir ɗin. Ta zuba fatar bakinsa ido tana fassara abin da yake faɗa, wanda a zahiri daidai take fassara abin da yake faɗa. Kasancewar ko da ba su buɗe baki sun yi magana ba, to zuciyoyinsu suna yi. Inda kuma yake bin ruhin junansu, liƙe yake da na juna. Matukar ɗayansu zai shiga yanayi, to la shakka ɗayan ma ya shiga ciki tsundum. Ibrahim ya zuba musu ido yana kallo, wannan wace irin ƙauna ce. Ko a birnin masoya sai haka. Masoyin duniya ma da aka ba da kwatancensu, zai wahala a ce sun yi irin wannan soyayyar. Tunanin shi ya tsinke ne a lokacin da ya ga Jabir ɗin ya soma wata shakkuwa a jere ba tsawaitawa, kafin tsayawar jinin da ke bi ta hancinsa da bakin shi. Da sauri Ibrahim ya matso gare shi ya tada shi ya jingina shi a jikin gadon, ya kuma ɗauko ruwa ya kafa masa a baki. Jabir ya sha ruwan nan sosai kamar ba zai daina sha ba, sai dai me? Gama shan ruwan ke da wuya bai jima ba, amai ya soma biyo baya. Tamkar zai amayo abin da ke cikinsa. Daga ƙarshe sai jini ya soma fitowa a maimakon aman ruwan da yake yi. Da sauri Ibrahim ya kira likita aka bashi taimakon gaggawa har jinin ya tsaya, inda kuma aka shiga kokowa da numfashinsa. Sana ganin yadda kwamfuta ke nuna yadda numfashin ke gardama ta yadda wasu layuka ke yin tafiyar wahainiya, wanda a zahiri kuma numfashin ne yake son tafiya hutu na har abada. Bakinsa ya yi ta motsawa inda Hindi ta fahimci abin da yake faɗa, wato kalmar shahada. Cak layukan suka daina motsi sai ma wata kibiya da ke blinking tamkar sigina. Gaba ɗaya ƙirjin Jabir ya yi sama yana ɗagawa tamkar yana yin ajiyar zuciya. Shikenan, shikenan an tafi, tafiya kuma wadda babu waiwaye. A take Ibrahim ya fahimci abin da ke faruwa, ya iso kan Jabir ɗin yana tasbihi da kabbara. Ya sa hannu ya rufe mishi idon shi da ke kallon sama, wanda aka ce idon yana bin rai ne. Ko da ta ga haka, ta gane cewar mai raba soyayya da kiyayya ce, ta sa kaifaffar takobi ta datse kyakkyawar alaƙar da suka daɗe suna tattali. Kwanyar kanta ta amsa wani irin abu mai jijjiga. Wasu bakaken taurari suka soma ziyartar idonta. Wani shokin ya mamaye jikinta. Ta tafi yif ta zube a ƙasa, mutuwa ta yi, suma ta yi, oho. Sai ji ta yi an sheƙa mata ruwan sanyi. Ta farka a firgice inda ta fashe da kuka na zahiri. Hajiya ta zuba mata ido. Yau na ga taɓara, wai mai gida da kukan tsarki. Saboda na watsa miki ruwa shine kike mini wannan kuka? Duba ki ga agogo har 6:15 kina nan kina barcin asara. Ta bi Hajiyar da ido inda ta gane ashe duk abin da ya faru ya faru ne a zuwan mafarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa tare da dafa kanta da hannuwa biyu. Shin yanzu idan Jabir Ya riga ta mutuwa, wani irin hali za ta shiga? Yanzu dai dubi irin yadda ta samu kanta a cikin mafarki ma kenan. To ina ga ta zahiri ta iso. Wai ba za ki tashi ki yi sallah ba ne? Cewar Hajiya. Hindi ta miƙe a kasalance inda Hajiyar ta yi arba da hawaye shaɓe-shaɓe a idanta. Ta riƙo ta, zo nan Hindu, me ya same ki ne? Ta share hawayenta. Hajiya, mafarki ne wai Jabir ya mutu. Ta faɗa tare da fashewa da kuka. A'a, ai ba gaske ba ne. Ba gaske ba ne ko Hindu? To bai mutu ba. Me yiwuwa ya ci abinci ya yi ƙoshi ya shi ya saka. Kin san an ce idan kai mafarki da mutum ya mutu, to ƙoshi ya yi da yawa. Don haka yi maza ki yi sallah sai ki kira shi ta waya ki tabbatar. Da sauri ta faɗa ban ɗaki ta yi alwala ta yi sallah. Aiko ko abinci bata ji ba, ta ɗauki wayarta ta kwaɗa wa Jabir ɗin waya. Ringin biyu na ukun ya ɗauka. Kai, Hindu, har gabana ya faɗi wallahi, Allah ya sa dai lafiya. Ta saukar da ajiyar zuciya sannan ta ce, Jabir, idan ka rasa ni dan Allah yaya za ka yi? Ban fahimce ki ba, dan Allah Hindu sanar da ni me ke faruwa. Ma'ana idan aka zo aka faɗa maka cewar na mutu yaya za ka ji? Look Hindu, ba na son irin wannan wasan, dan Allah mu bar shi. Ba wasa nake maka ba Jabir, na sani wata rana bisa dole ɗayan mu sai ya riski wannan ranar. A karan kaina ni na daɗe da hango yadda zan riski kaina idan har kai ka riga ni mutuwa. Duk da ban hango ɗorewar numfashin ba, shi ma na yi maka tambayar da na daɗe da sanin amsarta. Wato kai ma ka yi abin da zan yi ko na fiye da ni ɗin ko? Amma Hindu, me yasa za ki yi mini haka? Wallahi jikina ya yi sanyi. Ka yi haƙuri Jabir, ka san babu yadda za a yi in tada maka da hankali da gangan. Wallahi wani mafarki ne wanda ya tada min da hankali. Har nake hangen yaya makomar wannan mafarkin za ta zamo. Idan har wannan mafarkin ya zamo gaskiya, Jabir, ina ji a jikina wani abu zai faru gare ni ko gare ka, shi yasa ka ji na yi maka shimfiɗa da wannan maganar. Ta ji ya sauke wani doguwar ajiyar zuciya. Hindu, ya kira sunanta, ta amsa da, na'am, ya ci gaba da, ina son ki sani ruhina da naki abu guda ne. Hatta numfashin da muke yi ta hanyar kafar hancinmu, abu guda suke bayarwa. Idan har aka waye gari babu ke ko kin mutu, to ina mai tabbatar miki da cewa ba zan daɗe a duniya ba, ba zan ƙara ko da awa ɗaya ba tak, ba tare da na biyo inda kika tafi ba. Don haka, don Allah don Annabi, maganar mutuwan nan ta daina fitowa daga bakinki. To shi kenan Jabir, na yarda da kai. Sai dai ina so ka sani, mutuwa ta zame mana gado, ko don mu rage buri a duniya. Ya zama dole mu riƙa sako mutuwa a lissafinmu. Haka ne, amma ba yanzu ne ya dace mu dinga sako lissafinta ba. Sai mun haifi 'ya'yanmu mun kuma tsufa. Tukunna, kin gane? Ta yi murmushi wanda har ya jiyo sautin shi. To shi kenan Jabir, bari in bar ka haka, sai yaushe za ka zo? Sai Asabar. Ya ba ta amsa gaban ta yi amsa dam. Jin ya ba ta amsa shigen irin ta cikin mafarkin. Cikin rawar murya ta ce, Asabar bai yi nisa ba? To shikenan, zan zo Alhamis. To ina zuba ido. Suka yi sallama. Ta yi shiru tana tunani. Anya ko wani abu ba zai faru da ɗayansu ba? Tana cikin tafka da warwara, Rahina ƙawarta ta biyo mata zuwa makaranta. A'a, ya baki shirya ba Hindu. Hindu ta dube ta. Rahina, anya ko yau zan je makarantar nan? Me ya faru ba za ki je ba? Ko ba ki da lafiya ne? Ta murgina kai. Rahina, har ma lafiyar gaskiya ba ni da ita. Amma ba shi ne jigon da ya hana ni zuwa ba. Rahina ta ce, kin ga ƙawata, sanar da ni abin da ke faruwa, don na san ba ƙaramin abu ne zai hana ki zuwa makaranta ba, tunda na san ƙaramin ciwo bai hana ki zuwa makaranta. Hawaye ya kawo mata ba tare da ta share ba ta kwashe komai ta faɗa Rahina. Ta yi shiru tana jiran abin da Rahina za ta ci. Ina mamaki wallahi Hindu, irin soyayyar ku da Jabir. Kar ki yi mamaki Rahina, bari in faɗa miki wani abu ɗaya da baki sani ba. Rahina, ruhina da na Jabir wallahi sarƙe suke. Ina ji a jikina kamar wani abu zai faru da ɗayanmu. A'a Hindu, ki kyautata wa kanku zato. Duk abin da kike ji Allah ya fi ki sanin shi. Don haka tattara komai ki miƙa wa Allah. Idan ma wani al'amari ne marar daɗi, to Allah ya juya shi ya koma mai daɗi. Addu'a ita ce mafita, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Don haka tashi mu wuce. Ta tashi ta shirya suka wuce makaranta. A hanya suna tafiya ne suna tauna batun. Rahina ta dube ta. Wai duk me ya kawo wannan janye-janyen?
Wallahi Rahina, wani mugun mafarki na yi, wai Jabir ya zo wurina bayan mun gama taɗin zai tafi, kawai sai ya kama tari, ke har da fitar jini ta baki ta hanci, wanda ya kai shi zuwa har gadon asibiti. Ke daga ƙarshe da in taƙaice miki magana Rahina, har dai Jabir ya mutu. To shi ne yanayin da na gani a mafarki sai ya tunatar da ni, shin ya zan riski kaina idan ido biyu ya same ni? Wallahi ko a mafarki Rahina, ban hango ɗoruwar rayuwata ba, bare numfashina. Rahina ta yi murmushi. Allah ya sani ban taɓa haɗuwa da soyayya irin taku ba, Hindu. Amma idan haka ne, in baki wata 'yar shawara mana. Ta dube ta, ina jin ki ƙawata. Shin kin yarda cewa irin wannan yanayin da kika gani a mafarki idan Jabir ne zai damu kamar yadda ke kika damu? Mace fa da kike gani, zuciyarta mutum ɗaya kawai take da gurbin son shi, akasin namiji da zuciyarsa take da guraben son mata sama da guda ɗaya. A razanar Hindu ta dube ta, Rahina, ban gane ba. Na san kin gano, sai dai in yi miki fashin baki. Ta iya yiwa, ke shi kaɗai kike iya so, akasin shi da yake da gurbin mace sama da uku bayan ke. Kuma maza da kike gani, to ki bar su kawai. Babu daɗin bakin da ba su iya ba idan suna son mace. Abu ne mai wahala ki ga namijin da son sa ya zarce na macen. Ita mace idan ta ba da santa da ƙaunarta ga ɗa namiji, to har abada ba za ta taɓa ƙwacewa ba, ta ba da kenan har abada. Akasin ɗa namiji wanda in ma ya baki to aro ya baki, da tafiya ta yi tafiya zai iya ƙwarɓewa ya ba wa wata macen. Musamman ki yi katari da mazan nan da suka amsa sunansu maza. Ma'ana marasa halacci, masu butulci, masu manta baya. Ba ina miki fatan Jabir ya kasance irinsu ba, a'a, sai dan shi namiji bai zama abin yarda 100% ba. Shi yasa nake tausaya wa matan da son su ya zarta na mazansu, kamar ke, don na tabbata yadda kika ɗauki so da ƙaunarki kika ba wa Jabir ɗin nan, kin ba shi kenan. To amma ta yaya za ki gane shi ɗin zai zamo adali, har ma ya mai da halaccin da kika yi mishi? Ta yaya za ki gane idan ya rasa ki, yaya zai yi irin abin da kika ji a mafarki? Shin zai ji ko ba zai ji ba? Kuma idan ya ji ɗin zai kamo ƙafarki ko ba zai kamo ba? Fiye ma da yadda nake ji Rahina, na gamsu da soyayyar Jabir a kaina. To ta yaya za ki gano hakan? Ta zuba mata idanu tana jira daga gare ta. Hindu ta yi shiru ga alama batun ƙawarta ta ya shige ta sosai, ta kuma gaskata ta. Yadda idan bata manta ba, ta jima tana jin cewar mata na faɗin wai shi ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne. To amma ita a gefe ɗaya tana jin za ta iya goya Jabir a gadon bayanta har ma ta kare shi da majanyi ba tare da ta cutu ba. Kuma ya yi mata halin da waɗanda aka goya ɗin suka yi, har ana ba da shaidar maza ba 'yan goyo ba ne, da har ake haɗa su ana yi musu jimla. An manta da ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Hindu ta ce, amma ina sauraron shawararki da kika ce za ki bani. Anya Hindu za ki yarda da shawarata? Me zai hana in yarda? In dai na ji ba za ta jigatar da Jabir ko kuma ni ba. Idan ko kin san akasin haka ne, to sai in ce ki adana shawararki, me yiwuwa ta yi miki amfani nan gaba. Haka ne, shawarar da zan baki ɗaya ce ba biyu ba. Ki rage zurfafawa akan lamarin soyayyarku da Jabir. Domin ko ke ko shi, sanin kanki ne wata rana dole ɗayanku ya mutu, ko ke ko shi, ku zamo tsaka-tsaki kin fahimta? Ta gyaɗa kanta. Haka ne Rahina, ni ma abin da na faɗa mishi kenan ɗazu. Yauwa sai abu na gaba. Da za ki yarda, sai in ce ki auna Jabir ta wannan hanyar. Domin ki fita daga shakkar ke da shi wa ya fi son ɗan uwan shi. Ta dube ta, ban gane ba Rahina. Ina son ki auna shi awo wanda zai sa ki gane cewa lallai Jabir ya fi son ki akan son da kike yi mishi. Eh, to ta yaya zan yi hakan? Yauwa kin san me za ki yi? Ta kaɗa kanta. Sanda kika yi mafarkin ya mutu, yaya kika ji a jikinki? Wallahi yanayin ba shi kwatantuwa. Dan ina jin yanayin ya ma fi mutuwar zafi. Good. Kin san ya za ki yi? A'a sai kin faɗa. Ina son ki kira shi idan mun dawo daga makaranta. Ki sanar da shi ba ki da lafiya. Kar kuma ki yarda ki haɗu. Idan ya ce zai zo gidanku ya duba ki, ki ce masa ya bari kin ji sauƙi. Idan aka kwana ɗaya ko biyu, sai ki samu abokin shi wanda kika san baya yi mishi wasa, ki nuna mishi kina son auna abokin shi don ki gane irin son da yake yi miki. Ki gaya mishi ya sanar da shi cewar kin mutu. Ta haka ne za ki gane wanda ya fi damuwa da ɗan uwan shi. Ta haka ne za kuma ki gane wanda ya fi ɗogantuwar mutuwar ɗayanku, da ke da kika gani a mafarki da shi da ya gani ido biyu.
Hindu ta yi murmushi. Kin kawo shawara Rahina, sai dai ina ga kamar idan har ya fi ɗogantuwa ban yi mishi adalci ba. A'a, adalcin kenan, so ai ba ƙarya ba ne ko? Ta gyaɗa kanta. To ko kuma zan aika da saƙon mutuwar yadda za ki yi musu abin. A'a, ai ni mace ce, ba ni da kwarjinin da zan iya ganin halin da zai shiga. Me yiwa idan na ga zai shiga wani hali in faɗa masa gaskiya baki mutu ba. Kin ga idan ya gano wasa ne, ke ma ya ce zai auna ki. Na kuma tabbata awon shi sai ya fi naki zafi. Me yiwa shi idan ya yi miki wani abin ma sai kin suma. Kin ga mai gari ya waya. Kuma fa haka ne. Abin da za ki yi kawai shi ne, ki kira Lukman abokin shi ku tsara hakan. Hindu ta yi murmushi tare da kashewa ita da Rahina. Kai ƙawata, ashe kunyarki na motsi? Mu ɗin na wasa ne, wai ɗan Dodi ya kashe kwaɗo. Suka sake ƙyalƙyalewa da dariya. Da haka suka ƙarasa makaranta suna tattauna yadda game ɗin zai kaya, wanda dole za a gano a cikinsu har a bambance fitacce a tsakaninsu. To kowa ya gwanin? Wannan kenan. Yana ganin kiran ya murmushi tare da ɗauka. Gani nan bisa hanya Hindu. Ɗan ƙara haƙuri. Ya faɗa ba tare da ya ji abin da za ta ce ba. Ka yi haƙuri Jabir, kar ka zo yau saboda ba na jin daɗi. Ya tare ta, me ya same ki Hindu? Kuma tun yaushe ne baki da lafiya? Muryarta ta yi sanyi sosai. Kar ka damu Jabir, ba wani ciwo ba ne, zazzaɓi ne ke damuna, kuma na sha magani. To gani nan zuwa in duba ki. Ai hankali na ba zai kwanta ba, matuƙar ban zo na duba halin da kike ciki ba. Ka yi haƙuri Jabir, ba na gida ne, ina gidan yaya Makiyu, don kar ka zo baka iske ni ba, ba a gida shi yasa. Ka kuma san halin yaya Makiyu, wai ba shi so ina mishi zance a gida, wai shi keshin anti Sahaila yake yi kar a kallon mishi ita. Bisa dole ta lankwafe Jabir akan son zuwa ya duba ta. Da haka suka yi sallama yana jera mata sannu tamkar zai cire ciwon da ke jikinta ya maida shi jikinsa. A cikin muryar shi ma ta ji wani abu mai kama da damuwa saboda ciwon ƙare da ta ƙirƙiro. Ko anan za ta iya ba da shaidar Jabir zai iya zarta ta wahala idan har suka furta mashi mutuwarta. Ta soke wayar tana binta da kallo. Tamkar za ta hango yadda Jabir ɗinta zai yi idan har ya ji labarin ta shuɗa. Washe gari duk gudun kada a kira ta yasa ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Sai dai ita kanta tana jin kamar hakan da take ƙoƙarin yi bai dace ba. Sai take ji ta gane son Jabir ya zarta nata, ta yadda za ta riƙe abinta ba tare da wata mace ta taya ta riƙon shi ba. Duk da ta san abin a jinin Jabir ɗin yake, tamkar ya sha hatimin Annabi Yusuf. Duk inda ya shiga mata ke bin sa tamkar gada da zaƙin sukari ko zuma. Wannan abu kan sa ta ji zuciyarta ta kuntata saboda Allah ya yi ta mace ce mai matsayin matsanancin kishi har na bugawa a jarida. Bare kuma Jabir da Allah ya yi mishi farin jinin da koda bai ce yana son mace ba, ita za ta kawo kanta. Ta ja tsaki ta wurga wayar ta bisa gado. Ai matakar suka yi aure ya zama dole ta ɗora ɗamarar yaƙi da duk macen da ta ga za ta shigo gonarta akan Jabir ɗin. Ba a yi ta ba, ba kuma za a yi ta ba wallahi. Ta fashe da kuka mai ƙaramin sauti gudun kar Hajiya ta jiyo ta. Sai da ta yi kukanta mai isarta har Allah ya gajiyar da ita kafin ta yi shiru ta yi kwafa. Wannan kenan. A ɓangaren Jabir kuwa maganar ya shiga tashin hankali kuwa. Tamkar ku ce garin Kano ne ba mutane. Ya yi ta juya wayar hannun shi inda ya yi wa ƙofar shigowa ɗakin shi kuri da ido, tamkar yana jiran ganin wanda zai shigo. Ya yarda a haka kafin ya yi ajiyar zuciya inda ya tuno da wayar da suka yi da Hindu jiya da safe. Kar da Allah ya nuna mata za ta bar duniyar, shi yasa ta so mai mishi shimfiɗa da kalamanta. Sai ya ji hankalinsa ya tashi matuƙa gaya, ya miƙe ya soma Safa da Marwa a ɗakin. A take ya ji kanshi yana sarawa, jikin shi kuma ya soma sanar da shi cewar zai kamu da zazzafin zazzaɓi kamar wasa, sai ya ji sanyi na fara ratsa shi ta ko'ina nashi. Rakof ya faɗa bisa katifar shi, sai ga zazzaɓi ya rufe shi, ya ja bargo ya rufe, inda haƙorin shi kuma suka soma yin karo da juna. Kuma kamar haɗin baki babu wanda ya leƙo shi daga Lukman har Shatima. Ganin shirin ya yi wa bai shiga gida ba, kasancewar ɗakinsa a tsoro yake. Mahaifiyar shi ta turo Hajju Azima don ta ga ko lafiya. Yaya take zafin nan ka rufe da bargo? Azima ta faɗa. Ya ce, samu mini estara wurin Hajiya Azima, zazzaɓi ke damuna. Da sauri ta koma ciki sai ga ta da maganin haɗe da ruwa. Ya kore maganin ya koma ya kwanta. Amma duk da haka hankalin shi yana ga Hindu. Me take ji? Wani hali take? Ko da wai bai samu afuwa ba, bare wani abu, wai shi bacci. Gari ya waye Hajji ta leko ɗakin nashi. Sannu Jabir, taso ka watsa ruwa ko ka ji daɗi. Yaya jikin naka? Da ƙyar ya amsa, da sauƙi Hajja, amma ba zan iya wanka ba. To taso ka dawo ciki, ka samu abin da za ka saka a cikinka.
Ya taso yana layi ya biyo Hajja. Kunun tsamiya da ƙosai ta bashi da ƙyar ya iya sha. Ba jimawa ya amayar da shi. Abu ya zama wasa farin girki, bisa dole Hajja ta kira yayan shi Lamido don kai shi asibiti. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na ɗaya, sai ku biyo mu a kashi na biyu domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV, naku BM Yakson, na ce sai mun sake haɗuwa.